من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya kawo mu wannan lokaci a wannan rana, ranar 1 ga watan Ramadan na wannan shekara mai albarka, wanda wannan rana ita ce ranar Asabar, 1 ga watan Ramadan, hijira ta 1444, wanda ya daidai da 2 ga watan 4, miladiya ta 2022, a wannan masallaci mai albarka na gidan ƙasa a jihar Kano a Najeriya. Kamar yadda sanarwa ta gabata a kwanaki da suka gabata, a yau cikin ikon Allah da hikimarsa da rahamarsa za mu fara tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan masallaci mai albarka. A duba da cewa muna yi a shekarun baya amma ba a nan muke ba. Shekara 3 ko 4 da suka wuce mun yi a wajaje da yawa, to amma duba da buƙatar haka, aka ga ya dace a dawo da shi a gabatar a nan. Mun yi kusan suratul Baqara a tafsiri da muka gabata a can, da Ali Imran, haka mun yi Nisa'i, muna cikin suratul Nisa'i, mun yi nisa. To amma buƙatar hakan ta taso cewa yana da kyau a nan mu dawo da tafsirin a nan, amma daga ƙasa za mu fara, duba da abubuwan da mutane suke karantawa, yawanci da an yi ƙasa muna karanta ba musamman ma'anonin abubuwan da muke karantawa. To buƙatar hakan ta sa ya ce insha Allah zan fara daga Nasi zuwa sama abin da ya sauwaka. Fatan mu shine Allah maɗaukakin sarki ka dace da mu daidai abin da yake na gaskiya da abin da yake daidai a muka shiga, Allah ka sa mu shiga sa'a. Allah maɗaukakin sarki ka karɓi ibadun ka sa mu cika da imani. Ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allah za mu fara daga suratul Nas insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah maɗaukakin sarki yake faɗa, yake cewa, qul a'udhu bi rabbin nas. Qul, ka ce ya ma'aikin Allah, a'udhu, ina neman tsari, bi rabbin nas, da ubangijin mutane, malikin nas, mamallakin mutane, ilahin nas, ubangijin mutane. Min sharril waswasil khannas, daga sharrin alwaswas, shine shaitan mai sanya waswasi, alkhannas, wanda yake mai buya. A ƙarƙashin alkhannas, malamai suka ce shine wanda idan aka ambaci Allah sai ya gudu, idan aka shagala aka gafala sai ya dawo, sai ya sanya mutane waswasi a cikin zukatansu. Alkhannas ke mai buya, mai guduwa. Allazi yuwaswisu fi sudurin nas, wanda yake sanya waswasi a cikin kirazan mutane, a cikin zukatansu. Min aljinnati wan nas, daga cikin aljanu da mutane. Wannan sura, suratul Nas, tana da ayoyi guda shida kuma makiya ce, wanda wannan sura tana daga cikin manyan surori masu albarka, wanda nan gaba za mu ji wasu asbab da yasa aka saukar da wannan sura ɗin, insha Allah. Wannan sura, suratul Nas, tana daga cikin surorin da akan iya amfani da su a wajaje kamar haka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin sunnarsa ya koyar da mu cewa idan za a kwanta bacci, ana haɗa hannaye guda biyun nan a karanta ma'awizat, Falaki da Nasi da kulwallah, wannan kulwallah, Falaki da Nasi.
Sai ka karanta ka ce bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad zuwa ƙarshe, sai karanta qul a'udhu bi rabbin nas zuwa ƙarshe, sai qul a'udhu bi rabbil falaq sannan nas, sai ka shafa daga kanka zuwa abin da ya sauka. Ka sake haɗa hannayenka guda biyu ka karanta qul huwallahu, falaq, nas, sai ka sake shafa biyu kenan. Sai ka sake haɗa hannayenka guda biyu ka karanta qul huwallahu, falaq, nas, sai ka shafa, kaga guda uku kenan. To shine addu'ar da ake in za a kwanta bacci. Daga cikin amfanin wannan sura, tana daga cikin surorin da ake karantawa idan za a kwanta bacci, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya bawa bayi kariya dalilin wannan karantawa. Sannan daga cikin amfanin wannan sura, ana karanta ta bayan sallolin farilla. Bayan sallolin farilla daga azahar, la'asar, magriba, isha, asuba. Ana karantawa kafa daidai. Sai dai sallah asuba da magriba ne ake karanta uku uku. Sai karanta kul huwallahu kafa uku, falaki uku, nas uku. To amma duk sauran sallolin za ka karanta kafa daidai in banda asuba da magriba. Wannan shi ma yana da cikin alkhairin wannan sura. Sannan wannan surori ana iya yin ruqya da su, shine magani, ko dai maganin aljanu, ko maganin shaytanu, ko maganin sihiri, ko wata larura da take damun mutum. Sai ka ɗora hannunka inda yake maka ciwon, ka karanta qul huwallahu da falaki da nasi, da kuma za ka iya haɗawa da fatiha kafa bakwai. Bayan ita qul huwallahu kafa uku, falaki uku, nasi. Waɗannan surori suna daga cikin mafi alkhairin surori da mafi girman surori. Malai to hadhihi salasu sifat min sifati rabbi azza wa jalla: ar-rububiyya wal mulki wal ilahiyya, wa huwa rabbu kulli shay wa maliku wa ilahuhu, fa jami'ul ashiya makhluqatan lahu mamlukatan abidun lahu. Fal amru al musta'iz an yatawalla, fal amru an yasta'iza bil mutasifin bi hadhihi sifa. Waɗannan sifofi guda uku suna daga cikin sifofin Allah Maɗaukakin sarki mai girma da ɗaukaka, wanda Allah shi ya halitta kuma shi ne mai mulki, shi ne Ubangiji, Ubangijin dukkanin komai na duniya, sannan mamallakin komai na duniya shi Allah Maɗaukakin sarki. Dukkanin halittu suna ƙarƙashin mulkinsa, bayi ne a gare su, ma'ana bayi ne a gare shi. Sannan wanda ya cancanci waɗannan sifofi da aka ce qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, sannan ilahin nas. An gane ko? Rabbin nas na farko kenan, ubangijin mutane. Sannan malikin nas, mamallakin mutane, ilahin nas, ubangijin mutane. Wanda ya siffanta da waɗannan sifofi ya cancanci a nemi tsari da shi, wanda ya siffanta da waɗannan sifofi. Min sharril waswasil khannas wa huwa shaytanul muwakkil bil insani. Sai ka nemi tsari daga shaitan wanda yake mai waswasi, mai sanya waswasi a cikin kirazan mutane, wanda aka wakilta shi da ɗan adam. Fa innahu ma min ahadin min bani adam illa wa lahu qarin yuzilu lahu al-fawahish. Aka ce babu wani ɗaya daga cikin mutane, daga cikin ‘yan adam, face yana da shaitan. Dukkan kowa na da yake a rayuwa yana da shaitan wanda yake ƙawata masa alfasha, ka je ka yi kaza, ka yi shi, ka yi kaza, ka yi shi kaza. Ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsha, wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla, wallahu wasi'un. Shaytan yana ƙawata muku, ya'idukum al-faqra, yana muku alƙawarin talauci in kun ciyar, sannan wa ya'murukum bil fahsha, yana umarta ku da alfasha. Da abin da yake na alfasha za ga yana ingiza ka je kai, ba wani kokonto, babu jin taraddudi, kawai za ka je ka aikata. Wannan aka ce kowa da kake gani a duniya yana da shedan, yana da ƙarini. Sai dai aka ce a hadisi, ya ma'aikin Allah, hatta kai ma kana da wannan shaidanin? Ya ce ƙwarai kuwa, sai dai Allah ya taimake ni akan nawa, Allah ya musulunta da shi, ba umarta ta da komai sai alkhairi. Amma mu da muke saura ga magarin mutane, kowa yana da shaidani, wanda wannan shaidanin yana ƙawata wa mutum alfasha, je ka yi kaza, jihadan bil zai ce ka yi kaza, ka aikata kaza, wanda zuciyarka za ta taimaka wannan umarni da wannan. Inna nafsa la'ammaratun bisu illa ma rahima rabbi. Ita fa zuciya ɗabi'arta me tana umarni da mummuna, sai dai wanda Allah ya kansa. Sannan hadisi ya tabbata da a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ala inna fil jasadi mudghatan Salahat salaha al-jasad kullu wa idza fasadat fasada al-jasad kullu ala wa hiya al-qalb. Manzala yake cewa ku saurara, a cikin jiki akwai wata tsoka, ‘yar ƙarama ce tsoka, wanda in ta gyaru dukkan jiki ya gyaru, in ta ɓaci dukkan jiki ya ɓaci. Ku saurara, wannan gaɓar, wannan abu da yake na tsokar ita ce zuciya, domin zuciya ita ce control ɗin jikin mutum gaba ɗaya. Lokacin da zuciya ta riya mutum, ita take control ɗin je ka yi kaza, ka aikata kaza, ka aikata kaza. Domin a cikin zuciya ake samun imani, kai imani da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin zuciya ake samun munafunci da kafirci. Dalilin rashin yarda da Allah da manzon Allah sai ka kafirci, ka ki shiga cikin musulunci. Wal ma'sum man asamahu Allah, wanda yake a kubutacci ko wanda aka tsare shine wanda Allah ya tsare shi. Manzo Allah yake cewa a cikin hadisin da muka karanta, ma minkum min ahadin illa qad wukila bihi qarin, ba wani ɗaya daga cikin mutane face sai da aka wakilta shedaninsa a gare shi. Qalu wa anta ya rasulullah? Suka ce hatta kai ya ma'aikin Allah, kai ma akwai wannan shedanin da aka wakilta a gare ka? Qala, sai ce na'am, illa anna Allah a'anani alaihi fa aslam wa la ya'muruni illa bi khairi. Sai ce hatta ko ni ma an wakilta wannan shedan a tare da ni, sai dai cewa ni Allah ya taimake ni a kansa sai ya musulunta, baya umarta ta da komai sai alkhairi. Sannan ya tabbata a cikin hadisi, hadisin Anas dan Malik radiyallahu anhu, a cikin kissar wannan Safiya matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan ban manta ba, hadisin Safiya lokacin da manzon Allah yake itikafi a cikin masallaci goma ƙarshe. Saboda haka ta kawo masa ziyara a matsayin ta na matarsa, tunda ana iya kai ziyara ga wanda yake itikafi. Saboda haka bayan ta zo masallaci ta kawo manzon Allah ziyara sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake itikafi. To da ta tashi ta ga sun gama tattaunawa da ita, za ta fita ta koma gida da daddare. Sai manzo Allah ya tashi ya dan taka mata zuwa ƙofar masallaci. To da ya taho sai wasu mutane guda biyu, falaki ya rajulani min al-ansar, wasu mutane daga cikin mutanen Madina suka haɗu da shi, ga Safiya radiyallahu anha ga manzo Allah. Saboda haka sai da suka gan shi, falamma ra'ayin nabi sallallahu alaihi wasallam asra'a, sai suka gaggawa suka wuce da sauri da suka ga manzo Allah da Safiya. Fa qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah yake cewa ala rislikuma innaha Safiya bint Huyay. Manzo Allah ya ce ku saurara, ku dakata, ku dawo, hakika fa Safiya ce bint Huyay, ba wata ba. Fa qala subhanallah ya rasulullah, suka ce subhanallah, sarki ya tabbata da Allah ya ma'aikin Allah, ai ba wani abu kuke tunani ba, ba ma tunanin komai. To menene mahallin shahid? Sai manzo Allah yake cewa inna shaytana yajri min bani, ma'ana min bani adam majarad dami, wa inni khashitu an yuqdhafa fi qulubikum shay'an aw qala sharran. Manzo Allah ya ce hakika shaytan yana gudana a jikin dan adam kamar yadda mai jini yake gudana a jikin dan adam. Ni ina ji muku tsoro kada a jefa wani abu a cikin zukatanku na kokonto ko shari, da haka na kirawo na ce ku dawo, Safiya ce ba wata ba. Kun ga wannan tasirin shedan, dole sai mun nemi tsari kenan da me shedan a koyaushe. Karkashin wannan aya mun fahimci sharrin shedan, cewa yana da sharri, zai iya jefa ma abin da baka tunani. Hatta wannan hadisin lokacin sahabbai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk da sahabbai ne suna da imani, sai ya kirawo su ya cire musu kokwanto, ya ce ku saurara, Safiya ce matata ta wuce, ina jin tsoron kashi dan yayi tasiri a kanku, a jefa muku wani abu a cikin zuciyarku ko sharri. Saboda haka duk abin da yake akwai kokwanto a ciki, yana da kyau kai mutane bayani abin da mutane ba su fahimta ba, abin da ya ɓuya a ilimin mutane, ko kuma abin da mutane suke tunanin za su iya tunanin alkhairi ko shari, to za ka iya musu bayani kamar yadda manzo Allah ya yi waɗannan bayan Allah bayani a lokacin da suka ga wannan. Sannan ya tabbata a cikin hadisin Imam Ahmad ya kawo a cikin hadisin Muhammad bin Ja'far kenan, yake cewa hadathana Shu'ba an Asim sami'tu Aba Tamima yuhaddisu an radif Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A wannan hadisin da aka kawo shi ma za mu ga me muhallin shahid ne da yake nuna shedan yakan iya cutar da ɗan adam a koyaushe. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kan abin hawansa, jakinsa sai ya tutsu. Saboda haka da ya tutsu, wata ruwa ma aka ta manzon Allah ya tsubure ya faɗo ƙasa. To da ya faɗo Fa qultu, ɗaya daga cikin wancan sahabban sai yake cewa ta isa shaytan, lalle Allah ya la'anci shaytan, shaytan yayi asara, shaytan ba shi da kirki, shaytan kaza ne, ya faɗi abubuwa wanda suke marasa kyau akan shaytan. To a wannan lokaci sai manzo Allah ya ce la taqul ta isa shaytan, fa innaka idza qulta ta isa shaytan ta'azama wa qala bi quwwati sara'atuhu, wa idza qulta bismillah tasagara hatta yasira misla zubab. Manzo Allah yake cewa kada ka ce shaytan yayi la ma'ana ya ma'ana Allah ya la'ance shi. Ma'ana abin da ake nufi a nan shine kada ka ce shedan fa yayi abin da bai kyauta ba. Idan ka faɗi wannan sai ya ji girma, sai ya ce ai da ƙarfi na na kada shi, da iko na na kada shi, sai ya ji wani girma. Amma in ka ce bismillah ka ambaci Allah, to sai kuma ya kan sai ya kaskanta, sai ya kuma kwatankwacin kuda, ba zai girma ba. To kaga ashe idan wani abu ya same ka ba zagi ake ba, sai ka nemi tsarin Allah daga shedan. Wa in ma yanzaghannaka min ash-shaytani nazghun fasta'iz billah innahu huwas samiul alim. Idan wani abu ya shafe ka, wani abu ya shafe ka daga cikin shafar shaytan, ka nemi tsari daga Allah, domin shi Allah innahu huwas samiul alim, Allah mai ji ne kuma masani. Idan wani abu ya same ka daga shaytan, to sai ka nemi tsarin Allah. Shi yasa aka ce a shaytan yana iya tasiri ga dan adam a wajaje kamar haka. Na farko, fushi. Lokacin da mutum ya yi tsananin fushi, dama fushi daga shedan yake, to sai ya tasiri ga ɗan adam idan mutum ya fushi. To sai aka ce idan ka yi fushi, ka kama bakinka kai shiru, kada ka ce komai, ba a son yawan magana, wannan sai ya sa kai wani abin da bai kamata ba. Sannan idan kana wani yanayi, ka canza wani yanayi. In kana kwanci sai ka tashi ka zauna, in kana zaune sai ka kwanta, in kana tsaye ka zauna. Sannan za ka iya zuwa kai alola ka sanyaya gaɓoɓinka, sai zuciyarka ta yi sanyi. Sannan aka ce ka nemi tsarin Allah daga shaiɗan. Idan kai fushi sai ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, domin shaiɗan ne ya tunzura ka. A lokacin da kai wannan fushi, in ka ɗau action ko ka ɗau wani abu wanda bai kamata ba, sai ya sa kai abin da za ka yi da na sani. Shi yasa wani sahabi ya zo wajen manzo Allah yake cewa ausini, yi min wasiya ya ma'aikin Allah. Sai manzo Allah ya ce ya la tagadaf faraddada miraran ausini, yana cewa ya sake maimaita yi min wasiya, yi min wasiya. Manzo Allah yana cewa kada kai fushi. An duba yanayin mutumin yana da yanayin saurin fushi, saboda me? Shedan yakan iya tasiri ga mai saurin fushi. Aka ce saurin fushi yana kawo da na sani. In dai kana da saurin fushi, to zaka dinga da na sani abubuwan da bai kamata. Sannan a wata aya Allah yake cewa waɗanda suke fita daga, ma'ana waɗanda shedan ya shafe su, za ka ga suna fita daga cikin kaburburansu kamar shedan ya shafe su, wanda suke masu cin riba kenan ko. To shi yasa aka ce wannan shafar shedan din yakan iya kasancewa ya cutar da ɗan adam a kowane yanayi. To idan wani abu ya same ka na sharrin shedan, sai ka nemi tsari. Nan ma aka ce sai ka ce bismillahi, domin idan ka ci ambaci Allah zai kaskanta, zai wulaƙanta. Saboda haka sai wannan ya sa ya koma ya kaman kwatankwacin kuda. A cikin wani littafi da aka kawo wanda Hisnul Hasin, a cikin littafin an kawo wata kissa ta wani Ibn Abi Zaid, ma'ana Ibn Abi Duniya, da sauran malamai sun kawo wannan kissa cewa wata rana wani dan adam daga cikin mutane da kuma wani halitta daga cikin shedanu sai suka haɗa a hanya. Saboda haka da suka haɗa hanya sai suka yi kokawa. Da aka yi kokawa sai wannan mutumin ya fi ƙarfin wannan shedan aljanin. Ya ce to ya aka yi, ina ganin ka kamar kuma a cikin mutanen marasa ƙiba marasa girma, ya aka ka kada ni? Ya ce to amma mu sake yin kokawa karo na biyu, in ka kada ni zan yarda cewa ka sanar da ni me yasa kake yin wannan. Saboda haka suka sake yin kokawa karo na biyu, ya sake kada shi. Wata ruwaya aka ce sai na Umar ne. To da ya kada shi sai yake cewa lallai da zikirin Allah na kada kai, ma'ana ayoyin Allah, ayatul kursi da sauransu. Dalilin karanta ta da nake na samu tasiri har na iya fin ƙarfin ka, duk ƙarfin shedan, duk girman shedan. To amma dalilin karanta wannan ayoyi sai ya samu nasara a kansa. Sannan akwai kissa da ake bayarwa ta cewa wata rana wani mutum ya hau kan wata bishiya. Saboda haka da ya hau kan wata bishiya sai ga shedan ya zo a siffar mutane a ƙarƙashi, yana tsaya a ƙarƙashin bishiyar. Sai ya ce sauko, ka sauko ƙasa. Sai ya ce to shi wannan mutumin da yake ƙarƙashin bishiyar, shi kuma shaidanin yana sama, sai ya ji an jefo masa kamar 'ya'yan itatuwa na wannan bishiya.
Saboda haka sai ya karanta Ayatul Kursi. Da ya karanta Ayatul Kursi da ayoyi na Qur'ani, sai wannan shedanin ya sauko daga kan bishiya, aljanin kenan. Da ya sauko sai ya ce, to dama ina da mara lafiya, ka taimaka mun za mu masa magani. Sai ya ce, da me za mu masa magani? Shi wannan dan adam ne yake tambayar shedan, me ya kamata mu yi wa mara lafiyan magani da shi? Sai ya ce, da wannan abin da ka sauko da ni daga kan bishiya, da shi za ku masa magani, wannan Ayatul Kursi da kuma Falaki da Nasu da sauransu. To kaga wanda sai ya nuna cewa mai tasirin waɗannan ayoyi, hatta shedanu yakan yi tasiri a gare su. Idan ana karantawa, Allah zai kare ka daga sharruka, sharrin sihiri, sharrin aljanu, sharrin masu makirci, sharrin mai hassada. In dai haka na yi, to Allah zai kare ka, musamman na bayan sallah ɗin nan da kuma lokacin kwanciya da kuma idan wani abu ya taso. Wannan shine abin da ake nufi a nan ɓangaren. Sannan abu na gaba wanda za mu samu ta fahimta a cikin wannan aya shine a cewa Sa'idu bin Jubair, Ibn Abbas, daga Ibn Abbas suka ce alwaswasil khannas huwa shaytanu jathim ala qalbi ibn Adam, fa iza saha wa gafala wasa wasa, fa iza zakara Allah khannasa. Shi Sa'id bin Jubair da Ibn Abbas suka ce alwaswasil khannas shine shaytan wanda yake ɗamfare da zuciyar ɗan adam a koyaushe. A cikin zuciyar ɗan adam yana tare da ita. Idan mutum ya rafkana daga ambatan Allah, ya gafala, to sai ya sanya waswasi a cikin zuciyar wannan bawan. Amma idan ya ambaci Allah kuma sai ya ɓuya, sai ya gudu. Mujahid da Katada da Mu'tamir suke cewa, da Mu'tamir bin Suleiman kenan, daga babansa suka ce zukira li anna shaytana alwaswas yanfutu fi qalbi na Adam inda alhasan wa inda alfarh, fa iza zakara Allah kannasa. Saboda haka shi wasu malamai suka ce shine hakika shaitan mai sanya waswasi yana busa a cikin zuciyar dan adam lokacin fushi, sai ya tunzura dan adam, sai ya sake iza shi akan wannan fushin da yake ciki, da kuma lokacin da ya farin ciki sai ya aikata abin da bai kamata ba. Amma idan ya ambaci Allah, to sai ya ɓuya, sai ya gudu, ya rabu da wannan dan adam din. To shine alwaswasil khannas, mai sanya waswasi da kuma kuya a cikin zukatan mutane. Sannan allazi yuwaswisu fi sudurin nas, wanda yake sanya waswasi a cikin kirazan mutane, ma'ana a cikin zukatansu, zai sanya musu wannan waswasi da abin da bai kamata ba. Sai aka ce hal yaktasu haza bi bani Adam kama huwa zahir aw ya'udu bani Adam wal jin? To da aka ce allazi yuwaswisu fi sudurin nas, wannan yana iya ɗaukar ‘yan adam ne, mutane, ko kuma zai haɗa da aljanu. To malamai suka ce wannan yana iya ɗaukar hatta wasu sun ce iya mutane, wasu kuma sun ce zai ɗauki gaba ɗaya. Domin Allah ya ce wa annahu kana rijalun minal insi ya'uduna bi rijalin minal jinni fazaduhum rahaqa. Wa annahu kana rijalun minal insi, hakika ya kasance rijalun, aka ce akwai mazaje, minal insi, daga cikin mutane, wal jinni, da kuma aljanu, ko kuma ya'uduna bi rijalin minal jinni, suna neman tsari da mazaje daga cikin aljanu, fazaduhum rahaqa, hakan sai ƙara musu jin girma da girman kai saboda ana neman tsari da su. To saboda haka wannan yana ɗaukar kowanne a bisa zancen malamai da suka faɗa, allazi yuwaswisu fi sudurin nas, wanda yake sanya waswasi a cikin kirazan mutane, min aljinnati wan nas, na daga aljanu da mutane. Sai ka ce min aljinna, ba za ka ce min aljannati ba. In ka ce min aljannati, kana neman tsari da aljanna kenan, wacce kowa yake nema, muke ta fata mu shiga. Kai kuma kullum kana cewa min aljannati wan nas, kana neman tsari daga aljanna ko da mutane. Idan kuma ka zo ka ce min aljunnati bi dhamma, ya kuma garkuwa kenan, junna. Manzo Allah yake cewa sallah a cikin hadisi ko as-sawmu junnatun ka junnati ahadikum min al-qital. Azumi garkuwa ne ga dukkan mutane, kamar yadda garkuwa take ga ɗayan ku a wajen yaki, akan sa garkuwa a kare. Shi yasa yake cewa ya ma'ashara shabab, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil-basar wa ahsanu lil-farj. Ko ya ce ya ku taron matasa, wanda ya samu dama ya aure, domin yana rintsa ido daga kallon haram da aikata abin da bai kamata, sannan yana kare al'aura daga zina. Sannan sai ya ce fa in lam yastadi fa alai bisawm fa innahu lahu wija. Wanda bai sami iko ba, an umarce shi da mai yin azumi domin kariya ne a gare shi.
To anan ma aka ce minal jinnati wan nas, kana neman tsari daga aljanu da mutane. Wa tafsilul liqauli da yace allazi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Saboda haka a wata aya Allah yake cewa wa kazalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan shayatinal insi wal jinni yuhi ba'dhum ila ba'din zukhrufal qawli ghurura. Kamar haka ne Allah ya sanya ga kowanne annabi makiya 'yan adawa a tare da shi, ma'ana 'yan adawarsa daga cikin mutane da aljanu, yuhi ba'dhum ila ba'd, sashen su suna wahayi zuwa ga sashi, ma'ana suna isar da sako zuwa ga sashi don cutar da wannan annabi. Zukhrufal qawli ma'ana shine zukhrufal qawli gurura. Saboda haka an rawaito hadisi daga al-Imam Ahmad, hadisin Waki yake cewa haddasana Mas'udi, haddasana Abu Umar Dimashqi, haddasana Ubayd bin Kashkash, daga hadisin Abi Zar yake cewa ataitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa huwa fil masjid. Na je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da yake masallaci. Fajalastu, sai na zauna. Faqala ya Abuzar, hal sallaita? Sai manzon Allah yake ce ya kai Abuzar, shin kai sallah? Qultu la, sai na ce a'a, ban yi sallah ba ya ma'aikin Allah. Kala, sai ya ce qum fa salli, sai ya ce to tashi kai sallah. Kala, sai ya ce fa qumtu fa sallaitu, sai na tashi sai na yi sallah. Summa jalastu, sannan na zauna. Fa qala ya Abuzar, sai ya ce ya kai Abuzar, ta'awwaz billahi min shayatinil ins wal jinn. To sai manzo Allah ya bashi wasiya, muhallin shahid. Yace ya kai Abu Zar, ka nemi tsarin Allah daga sharrin shedanu daga cikin mutane da aljanu. Sai Abu Zar yake cewa fa qultu ya Rasulullah, nace ya ma'aikin Allah, walil insani shayatin, shin a cikin mutane ma akwai shedanu dama? Qala na'am, yace ƙwarai kuwa. Yace a cikin shedanu akwai, ma'ana a cikin mutane akwai shedanu, tunda an ce wa kazalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan shayatin al-ins wal jinn, shedanun mutane da shedanun aljanu. Domin shi kansa Iblis ai ya kasance daga cikin shedanu ko? Aka ce a fasajadal malaikatu kulluhum ajma'un illa iblis astakbara wa kana minal kafirin, ko kuma illa iblis kana minal jinni fa fasaqa an amri rabbi. Mala'iku baki ɗaya suka yi sujjada ga Allah da Allah ya umarce su su yi sujjada ga Adam, sai dai Iblisu ya yi girman kai, dama ya kasance minal jinni, daga cikin aljanu. To aljanu suna iya kasancewa akwai shaidanu a cikinsu, sannan akwai nagar a cikinsu, kamar yadda wa anna minna salihuna wa minna duna zalik wa anna minnal muslimuna wa minnal qasidun. Haka suka ce, a cikin mu akwai salihai, akwai kuma bayan haka a cikin mu akwai musulmai, akwai qasiduna, masu bushewar zuciya, kafirai wanda suke bugaye a cikin shaidanu. Shi yasa aka ce idan wata Ramadan ya kama, ranar farko su fidiyati shafi, sai a ɗaure kangararrun shaidanu. Ba duka ake ɗaurewa, wanda suke masu illa ake ɗaurewa, domin a bawa 'yan adam bauta ga Allah yadda ya kamata. To shine wanda yake nuna cewa a cikin shaidanun ma akwai nagari, akwai mugaye. Wanda suke mugaye su ne za ka gansu suna cutar da 'yan adam, sai ga ya shiga jikin mutum yana cutar da shi, yana sa masa wata larura, musamman mata, sai ga mace mai aljanu suna cutar da ita. Wannan ya tabbata aljani gaskiya ne. Ayoyi da yawa sun tabbatar da cewa aljani yana iya shiga jikin ɗan adam kuma ya tasiri ya cutar da shi. Saboda mai hadisin da muka wuce ɗazu, hadisin Safiya bintu Huyai, ko hadisi ne hujja ce ga wanda suke kore shedanu da aljanu. Wannan kuskure ne. Aljanu gaskiya ne. Manzo Allah yake cewa shedan yana gudana a cikin ɗan adam kamar yadda jini yake gudana a jikin ɗan adam. Zai iya shiga ko ina, kamar wutar lantarki ce malamai suka kwatanta. Akwai fuse da za a sa, kana jonawa duk zai ba masallacin nan, in ka cire kuma sai ta ɗauki. Gida guda ko ma'aikata guda ana jona fuse, wuta za ta kawo ko ina, sai ya connecting ko ina ya kawo wuta. Ana cirewa kuma sai ga wuta ta ɗauki. To haka shedan ba inda baya shiga a cikin ɗan adam kuma ya iya tasiri da izinin Allah. To a cikin wannan hadisi yake cewa ya ma'aikin Allah, ashe a cikin mutane akwai shedanu, haka ma a cikin aljanu akwai shedanu? Manzo Allah ya ce ƙwarai kuwa. Sai ya ce to ya ma'aikin Allah, sallah fa? Sai ya ce a ita sallah ita ce mafi alkhairin abin da ake aikatawa in ka so. In ka so ka yawaita sallah, in ka so ka karanta yin sallah, domin sallah alkhairi ce.
Sallah tana daga cikin ginshikin addini. Wanda ya kiyaye ta ya kiyaye addininsa, wanda ya wulaƙanta ta ya wulaƙanta da addininsa. Inna bainar rajuli wa bainar shirki tarkus salah. Hakika tsakanin mutum da kafirci da shirka shine barin sallah. To saboda haka manzo Allah ya ce sallah ita ce mafi alkhairin gurbin da ake yi, ma'ana ake yin wannan sallah din. Sannan sai ya ce to ya ma'aikin Allah, azumi kuma fa? Sai ya ce abin da Allah ya fallanta kenan, kuma a wajen Allah akwai ƙarin lada da zai bayar ga mai azumi, domin ya ce as-sawmu li wa ana ajzi bi. Azumi nawa ne inda Allah, ni zan sa kanka da shi. Ba wanda ya san ladan da Allah zai ba mai azumi. Sannan sai ya ce to ya ma'aikin Allah, sadaka kuma fa? Sai ya ce ai sadaka a da'afun mudha'afa, ita sadaka ana ninninka ta ninki ninki. In kai kyakkyawa guda ɗaya za a baka lada guda 10, sannan za a iya ninka maka 600, 700, a da'afun kasira ma, ninki ninki wanda yake mai yawa, wanda Allah kaɗai san adadinsa. Allah yake cewa allazina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala azami lahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Can da aka Allah yake cewa masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sunbulatin mi'atu habba wallahu yudaifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Saboda haka waɗanda misalin waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu fi sabilillahi, saboda Allah, a cikin tafarkin Allah. In aka ci fi sabilillahi shine cikin taimako, ko dai ka taimakawa bayan Allah mabukata, ko ka taimaki addinin Allah, ko ka taimaki wata hanya da take ta alkhairi wanda hanyar Allah ce, fi sabilillahi. Sannan sai aka ce kamar sali habbatin, kamar misalin ƙwaya ce guda ɗaya, za ka ɗauko ƙwayar masara ko dawa ka shuka, ambatat saba'a sanabila. Saboda haka da ka shuka ta sai ta fitar da zangarniya guda bakwai. Fi kulli sumbulatin mi'atu habba, a cikin kowace zangarniya akwai mai mi'atu habba, ƙwaya guda 100. Kaga 100 nawa kenan? Bakwai. To haka Allah yake ninninka, wallahu yudaifu liman yasha. Allah yana ninninka lada ga wanda ya so idan ya aikata aikin alkhairi. To ana sadaka ake magana cewa Allah yana ninninka ladanta. Sai ya ce to ya ma'aikin Allah, cewa fa ayyuha afdalu, wace falala ce, ma'ana wace sadaka ce ta falala? Shine aka ce sadakar da zaka bayar, musamman a wancan hadisi da yake cewa sahihun shahihun takshal faqar, kana da lafiyarka, kana jin rowa, kana jin tsoron talauci, ka ɗauki sadaka ka bayar a wannan lokacin tafi amfani, ba lokacin da kake shimfiɗe akan shimfiɗa ba kana tunanin kai fa taka ta ƙare, mutuwa za ka yi. Saboda haka sai ka fara wasiya, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza da dukiya. To na sadaka ba ta kai falalar sadaka da za ka bayar kana jin ƙarfin jikinka ba da lafiyarka, kana son dukiyar. Allah ce laisal bira an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir. Da ƙarshe aka ce man amana billahi wal yawmil akhir wa qama salata wa ata zakata wa ata al-mala ala hubbihi wa ata al-mala ala hubbihi zawil qurba. Shine albirra, nagarta. Tana daga cikin yana daga cikin nagarta bayar da dukiya ga makusanta ala hubbihi, a bisa san sa, yana son wannan dukiya. Can kuma aka ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, ba za ku samu nagarta ba har sai kun ciyar da abun da kuke so. Kaga ashe ana nufin albiru shine ka bayar da sadaka lokacin da kake da lafiya, kana son abin ka ɗauka ka bayar. Za ka iya amfani da abin ka ɗauka ka bayar, ba wai abin da ka gama amfani da shi ba, ya gama amfani a wajen ka ce to shikenan bari in bayar. An fi so ka bayar da mai kyau, sai ka samu cikakken lada. To shine nagarta. Sannan sai yake cewa bayan wannan, a qultu ya rasulullah, yake cewa ya bakin Allah, wa nabiyan kana na'am bani nabiyin mukallim. Bayan ya gaya masa adadin annabawa, ya ce akwai annabawa kusan 310 da Allah ya turo, saboda Allah ya turo su, amma kusan wanda aka fi sani, Allah wanda ya ambace su a cikin Alkur'ani guda 25 ne sanannu wanda muka sani. Allah ya ce wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumi narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim wa habna lahu ishaqa wa Yaquba kullan hadina Wa Nuhan hadaina min qabl wa min zurriyyati Dawud wa Sulaiman wa Ayyuba wa Yusuf wa Musa wa Harun wa kadhalika najzil muhsinin wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullu min as-salihin wa Isma'ila wa Yasa wa Yunus wa Luta wa kullan faddalna 'ala al-alamin. In ka haɗa da sauran ayoyin da aka kawo, za ga ya baka adadin annabawa kusan 25 wanda Allah ya turo su. Daga nan sai ya ce, ya ma'aikin Allah, wace sura ce na Alƙur'ani, ma'ana sura Alƙur'ani da aka saukar a gare ka mafi girma? Sai ya ce ita ce Ayatul Kursi, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Wannan hadisi kamar yadda aka rawaito shi. Sannan abin da za mu sake fahimta a cikin wannan sura, Suratul Nas, shine hadisin Ibn Abbas yake cewa ja'a rajulun ila nabi sallallahu alaihi wasallam. Wani mutum ya zo wajen ma'aikin Allah yake cewa, ya ma'aikin Allah, ina jin wani abu a cikin raina. Wannan abun da nake ji a cikin raina da zai zamto, sai ce li'an akarra min as-sama'i ahabbu ila min atakallamu bihi. Ina jin girman wannan abun, ba na so in furta shi. In hau sama in faɗo daga sama shi ya fi soyuwa a gare ni da a ce na furta wannan abu. Haka ya ga manzo Allah. Saboda haka sai manzo Allah yake cewa Allahu akbar, Allahu akbar, alhamdulillahi allazi radda kaidahu ila alwaswasa. Allah mai girma, godiya ta tabbata ga Allah da wanda ya ma'ana wanda ya mayar da kaidin shi dan ya zamto zuwa waswasi kawai. Wannan waswasan da yake sanya wa mutane, to an gode wa Allah akan iya waswasan da yake sanya wa mutane a zuciya, in dai ba a aikata wannan ba. Aka ce inna Allah tajawaza li an ummati alqada'u wan nisyan wa mastukrihu anhu. Allah ya yi wa al'umma manzo Allah afuwa akan abin da yake na kuskure. Duk abin da zaka aikata a cikin kuskure ba ganganci ba, to Allah ya ma afuwa a kansa. Sai aka ce wan nisyani, da mantuwa, abin da ka aikata a rashin sani ka manta, to Allah zai yafe maka insha Allah. Wa mastukrihu anhu, da abin da aka tilasta aka ce kai ba a san ranka ba, kama a ce ka faɗi wata kalma mummuna ga addinin musulunci, sai ka faɗe ta ba a san ranka ba, to Allah zai ma afuwa akan wannan. Tunda a ce rufi alƙalamu an talatin, an ɗauki alƙalami na rubuta a wannan alhaki ga mutane guda uku. Na farko shine anna'ibu hatta yastayqiza, mai bacci an ɗauki alƙalami a kansa har sai ya farka. In dai kana bacci ba wani shari da za a rubuta maka, ba ka da laifi ko makara kai a sallah, in dai ba ganganci ya sa ka makaran ba, ka ɓata lokaci wajen abin da bai kamata ba ko saɓon Allah, ka zo ku kwanta ka yi bacci da asuba kuma ka makara sai 8 ka farka, kana da sabo. Amma in dai lafiya lafiya ka kwanta da wuri ba tare da wani abu wanda yake ya shagaltar da kai haka makara ba, to wannan Allah zai maka afuwa, ba alƙalami a kanka. Za a ɗauki alƙalamin laifi a kanka. Lokacin da ka farka sai ka je ka yi wannan sallah ɗin, Allah ya fi maka. Sai aka ce wanda na biyu shine a wasibiyan hatta ya talim ko wasabiyu hatta ya talim. Na biyu shine ƙaramin yaro ba a rubuta mai alhaki har sai ya balaga, alƙalami ya hau kansa, to sai a fara rubuta masa. Sannan na ukun shine almajnun hatta ya fika, mahaukaci an ɗauki alƙalami a kansa har sai ya warke. In ya warke to sai a dawo rubuta masa zunubi da kuma abin da yake aikin alkhairi. Amma ya koma kamar hukuncin yaro, shi wanda yake mahaukaci an ɗauki alƙalami a kansa saboda taɓuwar wannan a kwakwalwar tasa. To wannan ita ce Suratul Nasi a taƙaice, abin da ya shafi wannan sura, cewa mun fahimci wasu abubuwa. Tana daga cikin surorin da ake neman tsari da su a bayan sallolin farilla da kuma lokacin kwanciya. Shine qul a'udhu bi rabbin nas, kace ina neman tsari da ubangijin mutane, malikin nas, mamallakin mutane, ilahin nas, ubangijin mutane, min sharril waswasi, daga sharrin mai sanya waswasi, alkhannas, wanda yake buya, wanda yake gudu, musamman lokacin da aka ambaci sunan Allah, allazi yuwaswisu fi sudurin nas, wanda yake sanya waswasi a cikin kirazan mutane, a cikin zukatan mutane, da kuma abin da yake yana sanya musu waswasi. Min aljinnati wan nas, daga cikin aljanu da mutane ina neman tsari da waɗannan shedanu. Insha Allah za mu shiga sura ta gaba.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق.
من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد.
Bismillahir rahmanir rahim. Allah yake cewa qul a'udhu bi rabbin nas, kace ina neman tsari da ubangijin mutane. A qul a'udhu bi rabbil falaq, kace ina neman tsari da ubangijin falaki. Falaki shine asuba. Min sharri ma khalaq, daga sharrin duk abin da ka halitta, ya Allah ina neman tsari da su. Wa min sharri gasiqin, da kuma sharrin duhu, dare kenan shine gasik, da sharrin dare iza wa qaba, idan ya lulluɓe gari yayi duhu. Dama duk lokaci ne da ake kulla sharruka, duk masu shari sukan iya kulla sharrinsu a wannan lokaci, musamman dare in kafa ta ɗauki barawo sannan zai sata sa, yan fashi a wannan lokaci za su amfani da damar su fashi, masu saƙo wanda ba sa so mutane su gani za su yi amfani da wannan. Haka ƙwari wanda suke mugaye kamar macizai, kunamu da sauransu, duk da daddare suke fitowa domin su shaƙata su sha iska. Saboda haka sai ka ce wa min sharri gasiqin, daga sharrin dare iza wa qaba, idan ya lulluɓe ya duhu. Wa min sharrin nafathati, da sharrin masu tofi, su ne wanda suke a sahara, masu sihiri, fil uqat, a cikin kulle-kulle, tofin da za a yi da haɗe-haɗen da za a yi, haɗa layoyi da sihiri, to kana neman tsari daga waɗannan. Wa min sharri hasidin iza hasad, da kuma sharrin mai hasada idan ya hasada ko idan zai yi wannan hasada tasa, kana neman tsari da wannan. Wannan sura ita ma tana daga cikin surori da suke makiya, tana da ayoyi guda 5, wasu sun ce kuma madaniya ce, wasu sun ce kuma makiya ce. Ala ayi hal, wannan sura tana da ayoyi guda 5, wanda ita ma ta fara da neman tsari da aka ce qul a'udhu, ka ce ina neman tsari. Kaga ashe ba a neman tsari da kowa sai Allah. Akwai istigasa, akwai ista'aza, akwai ista'ana, duka Allah ake yi. Zaka nemi tsari da Allah, ka nemi agaji da Allah, ka nemi taimako da Allah. Na farko al-ista'aza da Allah yake cewa, ko kuma manzo Allah yake cewa fa iza sta'anta fasta'in billah, ko in zaka nemi taimako ka nemi taimako da Allah, shi ne ista'ana din, neman taimako. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, gare ka muke bauta kuma gare ka muke neman taimako. Kaga ista'ana kin. Ista'aza kuma shine kamar misali qul a'udhu bi rabbin nas, ko qul a'udhu bi rabbil falaq, ko kuma wa qur rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin, ko kace ina neman tsari daga wannan sharrin shedanu da shafar shedan. To shine ista'aza da ista'ana da istighatha, neman agaji. Allah yake cewa istastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin minal mala'ikati murdifin. Ku tuna lokacin da kuka nemi agajin Ubangijinku da tallafin Ubangijinku, sai ya ce anni mumiddukum bi alfin minal mala'ikati, hakika ni na karfafe ku, ya ma'aikin Allah, Allah ya turo mala'iku ya karfafe ka bi alfin minal mala'ikati, da mala'iku 1000 murdifina, sahu sahu suka sako suka taimaka wa musulmai aka yaki aka samu nasara. Sai dai kafiri kaga ya faɗi ba ga wanda ya sari shi, saboda mala'iku sun sauko. Allah ya lokacin da manzo Allah ya nemi agaji daga wajensa, Allah ya kawo masa agaji. Ana neman agaji ne ga Allah. In ka yi tuntuɓe ka kirawa Allah subhanallah, ko ba a kiran wani ko wani malami ko annabi. In za ka zauna ce ka ce bismillah, ba a cewa ya rasulullah ko wani suna wanda yake ba na Allah ba. A wajen Allah ake neman agaji taimako. In ka yi tuntuɓe, in za ka hau sama Allahu akbar subhanallah kaza da makamancin wannan. To shine al-isti'aza wal isti'ana wal istighasa, dukkan wannan ibada ne. Ita kuma ibada aka ce kullu ma'ana kullu ismin shine kullu ismin jami'un yuhibbuhu Allah wa yardahu, abin da mutum zai aikata na daga abin da yake sunan da yake ya tattara abin da yake Allah yana son shi ya yarda da shi, min al-aqwali wal af'ali az-zahira, na daga zantuttuka da zaka faɗa da abubuwan da zaka aikata a matsayin ibada, to na shine ibada. Duk abin da Allah ya yarda da shi kuma yake son shi, to nan sunansa ibada, ko dai ya zanto ibada qawliya aw fi'liya.
Ibada da zaka yi ta a aikace, kamar misali sallah, ko akwai ruku'i, akwai sujjada, akwai karatu, akwai kaza, kaga ibada fi'iliya kenan. Akwai ibada qauliya wacce zaka yi da baki, kamar misali tasbihi, subhanallah ko alhamdulillah, Allahu akbar, salatin annabi ko da istighfari. Duk wannan ibada ce da kake furtawa, da azkar, ibada ce kauliya. To wannan sai yake nuna duk a wajen Allah ake neman taimako. Sannan ya zo a cikin hadisi ko kuma daga shi Muhammad bin Akil kenan, daga Jabir, suka ce alfalak shine asubu, da aka ce qul a'udhu bi rabbil falak, ka ce ina neman tsari da ubangijin falak, shine asuba. Kamar yadda ya zo daga Ibn Abbas kenan, alfalak yake to asubuhu shi ma haka. Mujahid da Sa'id bin Jubair da Abdullahi bin Muhammad bin Aqil da Hassan da Qatada da Muhammad bin Ka'ab al-Qurazi kenan, da Ibn Zaid da Malik daga Zaid bin Aslam, su ma misla haza suka faɗi irin wannan cewa abinda ake nufi da alfalak shine wannan asuba din. Tunda Allah ya faɗa wata aya, suratul An'am, aya ta 96, Allah yake cewa falikul isbahi waja alal laila wa ma'ana falikul isbahi waja alal laila wa shamsu ne waja alal laila wa nahar. Ko bayan Allah ya ce falikul isbahi shine muhallin shahid, wanda yake sanya dare ya zamto ya wayi gari, asuba ta gari ya waye. Duk wani yana daga cikin ikon Allah da kuma kaddarawarsa. Sannan ya zo daga Ali bin Abi Talha daga Ibn Abbas, suka ce alfalak, abinda ake nufi da falak, su kuma suka ce alkhalqu, halittu, shi ne alfalak. Duk da cewa wannan magana tana ɗan rauni a wajen malaman tafsiri, sun ce magana ce da'ifiya, kamar yadda ya zo a cikin tafsirin Tabari cewa qul a'udhu bi rabbil falaq, ina neman tsari da ubangijin falaki, a ce wannan ana nufin halitta, magana tana da rauni wajen fassara wannan. Ka'idan malaman tafsiri shine idan aka faɗi kaza, to kamar misali aka ce qul a'udhu bi rabbil falaq, ina neman tsari da ubangijin me, in ka ce halitta, to menene zai zo a gaban wannan ayar da kuma wacce zai zo a gabanta ya dace da siyakin wannan ayar da ka karanta ko kuma sun yi hannun riga? To muhallin shahid suka ce abin da ake fassara alqur'ani da shi shine abin da ya fi kusa da fahimta. In kalma tana ɗaukar kalma guda biyu, to za ka ɗauko wacce take ta kusa da wacce mutane sun fi fahimtar ta, an fi amfani da ita, ba za ka ɗauko ta nesa ba. Kamar misali a nan da aka ce qul a'udhu bi rabbil falaq, ka ce ina neman tsari da ubangijin asuba, ko min sharri ma khala, daga sharrin abin da ya halitta, wa min sharri gasikin, kaga yayi mai kusance ne da asuba, ko tunda an yi magana akan dare, daga dare bai sai asuba, to kaga ya fi dacewa a fasara da me asuba kenan. To shine alfalak. To sai wasu malamai kuma suka ce alfalak ana nufin shine jibbun fi qahari jahannam alaihi gida'un fa idza kushifa anhu kharajat minhu narun tajiddu minhu jahannam min shiddati hariha ma yakhruj minhu, wa kadha ruya an Amr bin Abasa. Wasu malamai suka ce alfalak kuma abinda ake nufi da falak shine wata rijiya ce a cikin can cikin jahannama wanda tana da murfi ita wannan rijiya ɗin. Idan aka buɗe wannan rijiya, sai wata wuta ta fito daga cikin wannan rijiya. Saboda haka sai a ji wani sauti, saboda tsananin wannan wutar jahannama da tsananin zafinta, sai a ji wannan sauti da wutar tana fitowa. Duk da ita ma wannan magana ce da aka rawaito daga Amr bin Abasa da Ibn Abbas da Suddi da wasunsu. Shi ma tafsirin da wancan wanda ya fi dacewa shine na farko. Amma shi Alƙur'ani faɗin aya yana iya ɗauka komai, saboda zancen Allah sai dai a fassara iya abin da aka gani kawai, iya abin da za a iya fassarawa. Ba wanda zai ce ya iya fassara aya Alƙur'ani 100% yanda take ko kuma iya abin da ta kunsa kawai. Sai dai a fassara iya abin da aka fahimta da kuma abin da aka rawaito daga wajen sahabbai. Ana fassara Alƙur'ani, Alƙur'ani bil Qur'an, at-tafsir bil Qur'an, amana at-tafsir bil Qur'an bil Qur'an, ka fassara Alƙur'ani da Qur'ani, wannan aya ta fassara wannan ayar, shine mafi ingancin tafsiri, mafi ƙarfin tafsiri. Sannan akwai at-tafsir bil hadis, at-tafsir al-Qur'ani bil hadis, ka fassara ayar Qur'ani da hadisi.
Wannan aya ta sauka, sai manzo Allah ya ce ga kaza abin da aya take nufi, ko kuma dalilin saukar ayar an rawaito hadisi manzo Allah ya ce kaza, to sai ka fassara wannan ayar da hadisi manzo Allah. Sannan mataki na uku na tafsiri, at-tafsiru, ma'ana tafsirul Qur'an bi aqwalis sahaba wa tabi'in, ko a fassara alqur'ani da zantuttukan sahabbai, domin su suka fahimta mu Qur'ani din. Bayan an samu aya, an samu hadisi, to kuma me wanda mutane ne suke rayuwa a wannan zamanin? Su ne sahabbai. Sun san yanayin al'ummar su, Larabawa ga yanayin kaza ɗinsu, in aka faɗi kalma kaza sun san abin da ake nufi da ita, sannan sun san abin da yake dalilin saukar wannan aya, kuma sun san akan wa ta sauka. To duk sun san wannan, sun san wannan lokaci ta sauka ayar, da safe ta sauka ko da daddare, lokacin damuna ko lokacin rani, duk sun san wannan. To sai ya zamto tafsirin sahabbai shine mafi inganci bayan tafsirin da za a yi da Alqur'ani da Qur'ani ko da Qur'ani da sunna. Sai mataki na uku, tafsirin Qur'ani da zantukan sahabbai, sai tabi'ai. To saboda haka haka abin yake ne, a ma'ana yake tafiya daki daki. Hadisi ya zo daga Abi Huraira, yake cewa hadisin da muka karanta ɗazu, cewa ita wannan alfalak shine jibbun fi jahannam mughattun, sai dai isnadi ne garibi, bai inganta ba. Mafi inganci shine wannan alfalak asuba ne kamar yadda muka faɗa. Min sharri ma khalaq, daga sharrin abinda duk abinda ka halitta ya Allah, ina neman tsari. Ai min sharri jami'il makhluqati, daga sharrin dukkanin halittu gaba ɗaya ina neman tsari ya Allah. Thabitul Bunani da Hasan al-Basri suka ce jahannam wa iblis wa zuriyatu mimma kulika. Jahannama da iblisu da zuriyarsa gaba ɗaya da danginsa da 'ya'yansa suna daga cikin abin da Allah ya halitta. To kaga duk za su shiga ƙarƙashin me? Min sharri ma khalaq din, daga sharrin duk abin da ka halitta. Kaga iblis ya shiga, sannan zuriyarsa gaba ɗaya da 'ya'yansa da danginsa duk sun shiga, da suna sannan kuma da duk abin da ma Allah ya halitta. To shine min sharri ma khalaq. Sannan sai ce wa min sharri gasikin iza waqab, da kuma sharrin duhu idan ya lulluɓe. Mujahid yake cewa gasaqal layl iza waqaba ghurubu shams, shine ana cewa gasaqal layl, dare ya rufe idan rana ta faɗi, to sai a ce gasaqal layl. Sannan Abi Najih yake cewa daga hadisin Ibn Abbas kenan da Muhammad bin Ka'ab al-Qurazi da Dahak wa Khasu da Hasan da Qatada suka ce al-lailu idza aqbala bi zalamihi, shine ana nufin idan dare ya gabato da duhunsa, to shine gasik. Min sharri gasikin, daga sharrin dare idan ya gabato, shine dab da lokacin magariba. Manzo Allah ya faɗa a hadisi cewa me idan dare ya gabato fa kufu su biyanaku. Manzo Allah ya ce ku kare ƴaƴanku, ku tsare ƴaƴanku, domin fa inda shayatin tantashiru hina idin, domin shaydanu suna watsuwa a wannan lokaci, lokacin da dare ya gabato dab da magariba har zuwa magariba. Saboda me? Akwai sharruka a wannan lokaci. Shi yasa aka ce wa min sharri gasikin idza waqa. Ina neman tsarin ka ya Allah daga duhun dare idan ya fara lullubewa, ya taho ya taho, to shedanu suna watsuwa, suna baje kolin su a wannan lokaci. Duk wani shari yana iya faruwa a wannan lokaci. Sai manzo Allah ya ce ku kame ƴaƴanku da magariba, a daina barin su, ka a aike su. Kowane yaro ya zauna a gida, a tsakar gida ma a shigar da su ɗakuna a zaunar da su. Idan wani lokaci ya tafi, gari ya yi duhu, magariba ta wuce, isha ta yi, za a iya sakin su, ko a aike su, ko a amana a kai a fito a je inda za a ci. Amma magariba lokaci ne da shaidanu suke watsuwa. To shi yasa anan Allah yake cewa wa min sharri gasikin iza waqaf, da sharrin dare idan ya lulluɓe. Sannan sai aka ce wa min sharri gasikin iza waqaf, wasu suka ce alkaukab shine wani tauraro wanda Larabawa suka ce tauraro ne da yake yana saukowa tare da ƙasa, ma'ana lokacin da ƙasa ta taso, in sau tauraron ya sauka sai ya zamto da ƙura yake sauka da wannan tauraron, sai ya saukar da rashin lafiya da kuma annoba kala-kala, sai ta watsu a cikin mutane, sai ya zamto an samu wannan shirruka. Wannan shi ma yana daga cikin tafsirin wasu malaman da suka faɗa cewa albasik ta wani tauraro ne ana neman tsari da shi, wanda dalilin fitowarsa sai ya sabbaba wasu cututtuka da annoba Wanda za su watsu a cikin mutane, sai a samu annoba ko cututtuka. Wannan shi ma yana daga cikin tafsirin da malamai suka bayar akan wannan wa min sharri ghasiqin iza waqab. Sannan yana daga cikin abin da waɗancan malamai suka dogara da shi shine hazal qaul, hadisin Imam Ahmad yake cewa hadasana Abu Dawud, a rawaito daga Abu Dawud hadisin da ya Abi Salama yake cewa qalat Aisha radiyallahu anha, Nana Aisha ta ce, Allah ya dada ita, akaza Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yadi fa arani al-qamar hina tala. Nana Aisha take cewa manzo Allah ya kama hannuna lokacin da wata ya kullu, sai ya nuna mun wannan wata din, sai ya ce ta'awwazi billahi min sharri hazal ghazik idza waqaba. Sai ya ce ki nemi tsaron Allah da wannan gasik din, wannan abin da ya fito watan kenan, musamman idan ya lulluɓe, idan ya fito. To shi yasa sai suke kafa hujja da cewa tauraro, aka ce tauraro me taurari kala kala ne ko? Wata ana ce masa tauraro, rana ana ce masa tauraro, duk dangin tauraro. Haka tauraro, ƙananan taurari su ma me taurari ne. To shi yasa sai suka kafa hujja da cewa ana nufin wancan tauraron kenan, wata kenan. Kaga dai me ma'anar da tana komawa dare kenan, saboda wata yaushe yake fitowa musamman ya haske shine da daddare ko dare, shine lokacin da wata yake haskawa, da rana ba lallai ka kula da shi ba ma. To sai ya ce ki nemi tsaron Allah daga wannan lokacin da ya fito. A Tirmidhi ya rawaito hadisi, wannan hadisin da Nasa'i a cikin kitabut tafsir kenan, a cikin sunan ɗinsu, hadisin Muhammad bin Abdurrahman kenan bin Abi Zi'ib daga kala ɗinsa Al-Haris bin Abdurrahman. Sannan a cikin abin da aka rawaito cewa ya ce mata ta'awwazi billahi min sharri hazal ghasiq idza waqaba. To shi wannan dare sai ya ce wa min sharri nafathati fil uqad, da kuma sharrin masu tofi a cikin kulle-kulle, su ne masu sihiri, as-sahara. To ana neman tsari da su domin sihiri yana tasiri da izinin Allah. To shine aka ce annafathati, kamar yadda Mujahid da Ikrima da Hassan da Qatada da Dahak suka ce wannan su ne as-sawahir, masu sihiri, min sharri nafathati, daga sharrin masu tofi, fil uqat, a cikin kulle-kulle da za a hada zamto an kulla wannan, an kulla wannan, an kulla wannan, an yi sihiri, sai ga mutum ya haukace. Wanda zai abatar da shi dalilin sihiri, ya rasa ma gidansu kwata-kwata, baya tunanin danginsa. Wa yata'allamuna minhu ma yafarriquna bihi bainal mar'i wa zawji, suna koya musu abin da yake tsakanin, abin da zai raba tsakanin miji da mata, ai tafriki, sihirin tafrik, sihiri na raba tsakanin miji da mata, ko tsakanin ɗa da uba, ko tsakanin ɗa da uwa, duk ana yin wannan. Wa yata'allamuna ma yadurruhum wa la yanfa'uhum, suna koyan abin da zai cutar da su ba zai amfana da su ba. Saboda haka daga cikin sihiri shine annafathat fil uqad, kuma sihiri gaskiya ne, yana tasiri da izinin Allah. Ko wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi iznillah, ba wanda za su iya cutar da shi da wannan sihirin sai da izinin Allah. An yi wa manzo Allah sihiri kuma yayi tasiri a kansa. Zamu karanta kisa yanzu dalilin saukar Falaki da Nasi, an masa sihiri ne, mala'iku suka zo suka gaya masa maganin sihiri Falaki da Nasi, kamar yadda zamu ji kisa yanzu. Sannan a hadisi ya zo bayan an ce as-sawahir ko kuma an ce annafasat su ne masu sihiri. Hadisin da aka rawaito shine hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan hadisi sahihi ne, kusan an kawo shi a cikin Tirmidhi da Ibn Majah da kuma Ahmad. Hadisin Abu Muawiya yace haddathana Amash an Yazid bin Hibban daga Zaid bin Arqam qala, sai yace suhiran nabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma sahiran nabi, ma'ana sahiran nabiyya rajulun, wani mutum yayi wa manzo Allah sihiri min al-yahudi, daga cikin Yahudawa, fashtaka bizalika ayyaman. Saboda haka dalilin wannan sihiri da wannan bai Yahudi yayi wa manzo Allah, Labid bin al-Asam kenan, shi yau manzo Allah sihiri. So sai manzo Allah ya rashin lafiya wasu kwanaki, faja'ahu Jibril, sai Jibril ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Faqala, sai ya ce, inna rajulan min al-yahudi, ma'ana saharaka. Yace to ya ma'aikin Allah, haƙiƙa wani mutum ne fa daga cikin Yahudawa ya yi maka sihiri, wa aqada laka aqadan fi bi'ri kaza wa kaza, fa arsala ilaiha man yuji'u biha. Saboda haka ya ce ya kulla wasu abubuwa, ya kukkulla wasu abubuwa a cikin wata rijiya kaza da kaza da kaza da kaza. Sai ya gaya musu. Yace to sai manzo Allah sai ya aika domin a je a ciro wannan sihirin daga cikin wannan tsohuwar rijiya wanda aka hada da kum din manzon Allah da gashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka kukkulla aka yi masa sihiri. To sai ya aika domin a je a zo da wannan sihirin domin a warware shi. Saboda haka fastakhrajaha faja'ahu biha, aka zo manzo Allah da wannan sihiri, fa halala, sai ya warware wannan sihirin. Fa qama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka annama nushida min ikal. Saboda haka ana warware wannan sihiri sai manzo Allah ya miƙe kaman ka zare zare ne daga cikin gari, cikin sauƙi sai ya warke. Dalilin warware wannan sihiri. Shi yasa malamai suka ce hanyar da ake warware sihiri hanyoyi ne kala-kala. Daga cikin warware sihiri shine a san inda aka binne sihirin, a je a tono shi, a warware shi, mai mara lafiya zai warke cikin sauƙi. Sannan ana iya warware sihiri ta hanyar ruƙuya, addu'o'in da ake karanta na warware sihiri, wanda za mu kawo su nan gaba insha Allah, lokaci na gaba, inda ake warware wannan sihiri. To saboda haka wannan ruwaya kenan, manzo Allah sai ya warke da aka ɗauko wannan sihiri daga cikin wannan tsohuwar rijiya. Sannan ya zo a wani hadisin dai, hadisin da aka rawaito na Aisha radiyallahu anha, kala tace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, an yi wa manzo Allah sihiri hatta kana yara annahu ya'ti nisa wa lam ya'tihinna, har yana ganin cewa ya je wa mata ma, kuma alhalin bai je ya kusanci mata ba. Haka yake gani ana kayyala masa abubuwa, sai ya wani abu kamar ya ga yayi wani abu. Amma ɓangaren rayuwa, malamai suka ce ɓangaren wahayi bai manta da komai ba, Allah ya kare shi, bai taɓa mantawa da wata aya ba ko wani sako na Allah. Bangaren rayuwa aka ce manzo Allah sai wani abu ya ga kamar yayi wani abu, alhalin kuma bai yi ba. To Nana Aisha take cewa an yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sihiri wanda yakan iya ganin wani abu kamar ya je wa matansa kuma bai je musu ba. Aka ce wa haza ashaddu ma yakunu min as-sihr, wannan shine mafi tsananin abin da yake kasancewa na daga sihiri da za a yi maka kai abu kamar baka yi ba, kaga kai wani abu kuma baka yi ba. In kana kaza, fa qala Aisha, ya Aisha yake cewa alamtu anna Allah qad aftani bima astaftihi. Yake ce mata, manzo Allah yake cewa ya ke na Aisha, hakika Allah ya bani fatawa, Allah ya bani magani a cikin abin da na nemi magani a wajensa, cewa atani rajulani faqa'ada ahaduhuma inda ra'asi wal akharu inda rijli. Manzo Allah yake cewa wasu mutane guda biyu sun zo wajena, ɗaya daga cikin su sai ya zauna kusa da kaina, ɗaya daga cikin su kuma sai ya zauna kusa da kafafuwa na, wannan yana nan, wannan yana nan. Saboda haka faqala allazi inda ra'asi lil akhar, wanda yake kusa da kaina ɗin nan mala'iku ne, sai ya ce wa ɗayan, ma balu rajul, me yake damun wannan mutumin da yake kwance? Manzo Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Faqala madhulun, sai ya ce madhul, an masa sihiri ne. Kala sai ya ce wa man tabba, waye masa wannan sihiri din? Sai ya ce Labidu bin al-A'sam. Labidu bin al-A'sam shi ya manzo Allah sihiri, wani mutum ne daga cikin Bani Zuraik, haliful Yahud kenan, yana daga cikin munafukai wanda yawa manzo Allah sihiri. Aka ce wa fima, to da me ya hada ya kukkulla ya masa wannan sihirin? Aka ce fi mishkin wa mashaqati, ya hada ne da kum din manzo Allah sai ya kariya irin saman kum ɗin nan aka kakkariya, da kuma irin gashin da ya mammakale a jikin kum din da shi aka cicciro, aka hada, aka kukkula, aka yi wa manzo Allah sihiri. Bayan an yi sihiri sai ya ce wa qala wa aina, a ina aka yi wannan sihiri, bayan an yi na aka jefa shi? Kala sai ce fi jufin fal'atin, an jefa shi ne a cikin wata rijiya tsohuwa, wacce wannan rijiya ta kasance a Zarwani kenan. Saboda haka sai manzo Allah ya sa aka je wajen wannan rijiya. Da aka je wajen wannan rijiya sai aka fito da wannan sihirin. Bayan an fito da shi sai aka ga rijiyar ma ta canza kala, ta koma kaman ta yi jajawur.
Kaman ka jiƙa lalle. Dalilin sharrin wannan sihiri da aka jefa, ita kanta rijiyar sai da ta canja yanayi, ta yi ja kamar lalle. Saboda haka bayan an fito da shi, aka warware shi, sannan manzo Allah ya warke. Wata ruwaya kamar yadda za mu karanta, da aka fito da shi aka dinga warware shi, kulli kulli guda 11 ne na sihirin. Duk kulli ɗaya in aka kwance, sai manzo Allah ya samu sauƙi. In aka sake kwance na biyu, sai ya sake samun sauƙi. Ana kwance na 11 nan, sai ya warke gaba ɗaya, sai ya tashi. Saboda haka sai aka ce, to ya ma'aikin Allah, shin ba za ka ɗauki fansa ba akan shi wancan bawan Allah, duk da an san shi? Ya ce a'a, ai Allah ya bani lafiya, kuma ba na so a ce na yi ramuwa akan wani ɗaya daga cikin mutane in tasiri in ramuwa ta shari'a kansa. Sai manzo Allah ya masa afuwa, ya ƙyale shi, ba abin da ya masa, kuma an san shi, ba abin da ya masa. Wannan sai ya nuna cewa sihiri yana tasiri da izinin Allah, tunda ya kama ma'aikin Allah ko sallallahu alaihi wasallam. Kuma ya kamata ka dogara ga Allah cewa ba zai iya tasiri akan ka ba sai da izinin Allah. Kuma menene maganin wannan sihirin? Shine Falaki da Nasi da Kul Huwallahu. In dai mutum yana kiyaye su bayan sallolin nan da kuma lokacin kwanciya, to Allah zai kare shi insha Allah. Duk wani mai sihiri in ya masa sihiri ya koma kansa, ba zai sami shi. To saboda haka ƙarƙashin wannan sai aka ce sai aka fito da wannan sihiri aka warware shi, kuma manzon Allah ya samu sauƙi sallallahu alaihi wasallam a wannan lokaci. Sannan ya zo a wata ruwayar Aisha dai radiyallahu anha, take cewa lokacin da aka yi manzon Allah sihiri, ya zauna sittata ashirin, kusan wata 6. A wannan ruwaya haka aka rawaito, kusan wata 6 bai da lafiya. Saboda haka annahu ya'ti wala ya'ti fa atahu malakani, sai ya ga cewa ya je wani abu kuma bai je wani abu ba, har sai da mala'iku guda biyu suka zo suka zauna, ɗaya ya zauna kusa da kansa, ɗayan kuma ya zauna kusa da kafafuwansa. Sai ɗayan ya ce wa ɗayan, me yake damu wannan bawan Allah? Sai ya ce masa ai sihiri aka yi masa. Aka ce waye masa sihiri? Sai ya ce Labidu bin al-Asam. Saboda haka sai ya ambaci ƙarshen hadisin dai shine me yana daga cikin wani yaro da mana a cikin Yahudawa akwai wani yaro da yake wa manzo Allah hidima. To yana wa manzo Allah hidima, sai Yahudawa suka dinga zuwa wajensa suna kawo wannan ɗan uwan nasu ziyara, kullum a zo, kullum a zo, har sai da suka hilace shi ya samo musu kundin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ragowar gashin da yake jikin manzon Allah ya ba su. To da ya ba su, sai suka je suka yi wa manzon Allah sihiri. Da suka yi masa sihiri, aka jefa cikin wannan rijiya, kuma wanda ya ɗauki gabarar wannan sihiri, ya ɗauki nauyin wannan sihiri, shine Labidu bin al-Asam. Da ya yi sihirin, sai ya jefa cikin wannan rijiya ta Bani Zuraik, ana cewa da ita Zarwan kenan. Sai manzo Allah sai ya yi rashin lafiya. Saboda haka a wannan lokaci har ma gashin manzo Allah yana kakkarewa saboda tsananin rashin lafiya, gashin yana dan kakkarewa. Ya zauna kusan wata 6 yana wannan rashin lafiya. Haka dai aka ci gaba da wannan. A lokacin da manzo Allah yake zaune, sai ga mala'iku guda biyu sun zo, ɗaya ya zauna kusa da kansa, ɗaya kusa da kafafuwansa. Bayan sun ce an masa sihiri, an faɗi wanda ya masa sihiri shine Labidu bin al-Asam al-Yahudi kenan, da kuma abin da ya masa wannan sihiri da inda aka binne wannan sihiri. Saboda haka manzo Allah ya umarni aka je aka ciro wannan sihiri aka warware shi. Saboda haka da aka zo wajen warware wannan sihiri, faja'ala kullama qara'a ayatan, sai duk lokacin da aka zo karanta aya guda ɗaya, in halat uquda, sai wannan ɗauri guda ɗaya sai warware. Ana karanta aya ta farko, sai wannan kai sai wannan kulli ɗaya ya warware. In aka ƙara karanta aya ta biyu, sai kulli na biyu ya warware. In aka karanta aya ta uku, sai kulli na uku ya warware. Haka aka yi ta yi wa waje da Rasulullahi khiffa sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka a wannan lokacin manzo Allah sai ya samu sauƙi. Da ya samu sauƙi, sai ga mala'ika Jibril ya zo ya ce, bismillahi arqika min kulli shay'in yu'zika wa min sharri hasidin wa ainin Allahu yashfika. Yace da sunan Allah nake maka ruqya, nake maka magani daga sharrin duk abin da yake, min kulli shay'in, daga sharrin komai, yu'zika, wanda zai cutar da kai, min sharri hasidin, da dukkanin sharrin bi hasada. Waye mai hasada? Shine Labid bin al-Asam. Yana daga cikin wanda suke manzo Allah hasada haye masa wannan sihiri. Sannan Wa ainin, da kuma sharrin kambun baka ko mai ko mayu da masu kambun baka da wanda suke masu kaza, to shine ainin, shine wa min ainin Allahu yashfika, Allah shi zai baka lafiya. Saboda haka a wannan lokaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu lafiya ƙarƙashin wannan aya da aka saukan masa, aka saukan masa da Falaki da Nasi. Dalilin wannan kaga ashe yana daga cikin asbabun nuzul, shine saukar wannan Falaki da Nasi, shine mai lokacin da aka yi manzo Allah sihiri, ya koya masa wannan maganin, wannan sihiri wanda za a dinga yin su bayan salloli na farilla ɗin nan da lokacin kwanciya da makamancin wannan. Wannan shine a taƙaice ita ma Suratul Falaki da Allah yake cewa qul a'udhu bi rabbil falaq, kace ina neman tsari da ubangijin falaki, ubangijin asuba, min sharri ma khalaq, daga dukkan sharrin abin da ka halitta. Duk wata halitta Allah za ta shiga ƙarƙashin wannan. Wa min sharri gasikin, da kuma sharrin dare, iza waqaba, idan ya lulluɓe gari yayi duhu. Duk wani sharri da yake cikin ina neman tsarin ka ya Allah. Sannan wa min sharri nafathati, ina neman tsarin masu tofi, fil uqad, a cikin kulle-kulle, kamar yadda aka yi manzo Allah ko aka haɗa wasu abubuwa, aka kukkulle wasu abubuwa guda 11, aka yi masa sihiri da kum ɗinsa da gashinsa, kuma ya tasiri da izinin Allah. Inda Allah ya so ba zai tasiri ba, domin a nuna cewa sihiri zai iya tasiri da izinin Allah kuma ya cutar da mutum in Allah ya so. To kuma ana kuma maganin da za a warware shi. Sannan sai ce wa min sharri hasidin iza hasad, da kuma sharri mai hasada idan ya hasada, kamar shi Labid bin al-Asam yayi hasada, hasada ta motsa masa yau manzo Allah sihiri, kuma wannan sihiri ya cutar da shi. To dan haka cikon sura ta gaba shine wacce za mu shiga gobe in Allah ya kai mu, qul huwallahu ahad, qul huwallahu ahad. Ana cewa mu'awwazat, qul huwallahu, Falaki da Nasi, to wannan su ne mu'awwazat. In kuma mu'awwazataini ne, Falaki da Nasi. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi yana karanta qul huwallahu a wutiri, ko in an zo wutiri wani lokacin ya hada da Falaki da Nasi. Kaga ashe a nan ma ana karanta me? Qul huwallahu da Falaki da Nasi a wutiri. Wata ran ka karanta iya qul huwallahu ita kadai, wani lokacin ka karanta da qul huwallahu ka hada da Falaki da Nasi. Nan ma ana hadawa, waje ne da ake karanta wannan surori masu albarka. Wannan surori yana da kyau mutane a kula da su. Duba da lokaci, na ga lokaci yayi, insha Allah a gobe za mu dora a sura ta gaba da kuma bayanukan, ƙarin bayanuka da za mu yi akan surorin da suka gabata, sannan kuma mu ci gaba da sura ta gaba insha Allah, ita ce qul huwallahu da abubuwan da suke cikinta da kuma surorin da za mu karanta a nan gaba. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada baki ɗaya. Wanda muka yi kuskure, Allah ka yafe mana. Allah maɗaukakin sarki ka karɓi ibadunmu, kurakuranmu da kasawanmu da gazawanmu, Allah ka cika mana, Allah ka yafe mana, Allah ka karɓa mana, Allah ka sanya mu cikin wanda za a yanta da shiga wuta a wannan wata mai albarka. Allah ka karɓi azuminmu da ibadunmu da sallolinmu da addu'o'inmu. Ƙasanmu, halin da ake ciki na shari da abubuwa marasa kyau, wannan abubuwa da suke faruwa na shari da wanda muka sani da wanda ba sani ba, Allah ka mana ɗauki, Allah ka yaye mana, Allah ka taimake mu, Allah ka tsare mu. Waɗanda suka mutu, Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu rahama. Mutuwa an tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi.